It's too dark. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. Wannan lighting is not good at all. It's too dark. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana ta 27 ga watan Ramadan. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Ina ganin gara mun ƙarasa karatun sai a ɗauki tambayoyi, sannan kuma a 'yan bayanai da yardar Allah subhanahu wataala. Muna cikin fasali inda muke magana akan alƙawlu alallahi bila ilmin, magana akan Allah subhanahu wata'ala ba tare da ilimi ba, inda malam ya riga ya nuna cewa a cikin dukkanin abubuwan da Allah ya haramta, wannan shine yafi girman haramci, shine kuma yafi girman zunubi. Haka kuma ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarya akan manzo ƙarya ce akan wanda ya aiko shi. Yace wali hadha ishtadda nakiru salafi wal a'immati laha. Saboda haka wato kin magabata da limamai ga yin ƙaryan nan ga bid'a, yin ƙarya ga Allah ya tsananta. Wasahu bi ahliha min aqtaril ardi wa haddaru fitnatahum ashadda tahdir. Suka dinga wato tsawatarwa akan halayen, akan waɗannan mutane a ko'ina a ƙasa, kuma suke tsawatarwa daga fitinar su, tsawatarwa mai ƙarfi. Wa balagu fi dhalika ma lam yubaligu mithlahu fi inkari al-fawahishi wa dhulmi, ma lam yubaligu mithlahu fi inkari al-fawahish wa dhulma, fawahish wa dhulmi wal udwan. Suka wato nisanta, suka zurfafa a cikin wannan inkarin abin da ba su zurfafa ba a cikin inkarin alfasha da zalunci da udwan. Id madarratul bida'i wa hadmu hadid dini wa munafatu halahu ashad, saboda illar na bid'o'i da rusawa da suke wa addini da kawar da addini da suke yi, wannan sun fi ƙarfi akan sabo, sauran sabo, sauran nau'i na sabo. Wa qad ankara ta'ala alaman nasaba ila dinihi tahlila shay'in aw tahrimahu min indihi. Ubangiji subhanahu wataala yayi inkari ga wanda ya dangana wa addinin Allah halatta wani abu ko haramta shi daga kansa, ba daga wajen ba, ya ce daga wajen Allah ne, bila burhani min Allah, ba tare da hujja daga wajen Ubangiji subhanahu wataala ba. Faqala, Allah ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram taftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Dinga faɗa da abin da harsunan ku suke siffantawa na ƙarya, kuke kirkira na ƙarya, sai ku ce wannan halal ne, wannan haram ne, dan ku wato ƙagawa Ubangiji subhanahu wataala ƙarya. Wayanda suke ƙagawa Allah ƙarya ba sa rabauta, jin daɗi ne kaɗan suke yi a duniya, sannan su samu azaba mai raɗaɗi. Fa kaifa biman nasaba ila awsafihi ma lam yasif bihi nafsahu. To idan har mutumin da kawai ya dangana wato umarni da hani, ya ce Allah ya halatta, Allah ya haramta, wannan shine makomarsa. To yaya ga wanda ya zo ya dangana Allah wata siffa wacce shi Allah subhanahu wata'ala bai siffanta kansa da ita ba? Aw nafa anhu minha ma wasafa bihi nafsuhu, ko ya kore masa wata siffar da ya siffanta kansa da ita. Qala ba'd salaf, suka cikin malamai magabata salaf suka ce, li yahdhira ahadukum an yaqula Ahallallahu kaza aw harrama kaza aw harrama Allahu kaza. Ɗayanku, wato kowannen ku, ya hankali, ya ji tsoro kada ya ce Allah ya halatta kaza ko Allah ya haramta kaza, fa yaqulu Allahu lahu, Allah ya ce masa kadhabta, ce ƙarya kake. Wato kada mutum ya garajen cewa Allah ya halatta, Allah ya haramta, ya zama Allah ya ƙarya, Allah ce kai ƙarya. Lam uhilla hadha wa lam uharrim hadha, cewa ya ce ni ban halatta wannan ba ko kuma ban haramta wani abu da kace na haramta ba. Ya'ni tahlil wa tahrim bir ra'ayi mujarrad, wato yana nufin mutum ya dinga halattawa ko yana haramtawa da ra'ayi nasa na kansa, bila burhanin min Allah wa rasulihi, ba tare da wata hujja daga wajen Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'd as-salaf wa aslu shirki wal kufri huwa al-qawlu ala Allah bila ilmin. Asalin shirka da kafirci su ne magana, wato wannan taƙawuli da ake wa Allah ba akan ilimi ba. Fa innal mushrika yaz'amu anna man ittakhadahu ma'budan min dunillahi yuqarribuhu ila Allah. Shi wanda yake shirka ai ya riga ya ɗauka cewa abin da ya ɗauka abin bautawa ba Allah ba zai kusantar da shi daga Allah. Wa yashfa'u lahu indahu, shi zai cece shi a wajen Allah. Wa yaqdi hajatahu bi wasitatin, kuma zai biya masa bukatunsa, wato ta wasita, wato Allah zai biya masa bukatunsa ta kan wannan abin da yake bautawa. Kama ta kunul wasa'it wa inda muluk, kamar yadda ake samun wato wanda suke shiga tsakani a wajen sarakuna. In kana buƙata ta wajen wani mai mulki, sai ka je ta wajen wani makusancinsa, sai ka nema, sai je maka fadanci, ya je karɓo maka. Fa kullu mushrikin qa'ilun ala Allah bila ilmin. Ashe duk wanda ke shirka yana magana akan Allah ba da ilimi ba, dunal aksi, ba kuwa ba akasinsa ba. Wato dole in dai yana shirka, to yana magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Idil qawlu ala Allah bila ilmin qad yatadammanu ta'tila wal ibtida'a fi dinillahi. To saboda shi magana akan Allah ba da ilimi ba, wal aksi, ya ce min aksi, ya ce dunal aksi, wato ba duk wanda yake magana akan Allah ba da ilimi ba ne mushriki. Duk mushriki yana magana akan Allah ba da ilimi ba, amma akwai wasu da suke magana akan Allah ba mushrikai ba, saboda wannan saban yana kunsar saryawa da Allah da sifofi, wa ibtida'a fi din da kirkirar abubuwa a cikin addinin Allah. Fa huwa a'ammu min ash-shirki, saboda ya wuce shirka, wato shirka na cikin sa, amma sauran abubuwa ma na zunubai suna ciki. Wa shirku fardu min afradihi, shirka wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin sa, abu guda ɗaya ne a cikin abubuwan da ake kirgawa magana akan Allah ba da ilimi ba. ولهذا كان الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم موجبا لدخول النار. Shi yasa wato ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce manzon Allah sama ya ce kaza kuma da gangan an san bai faɗa ba, yake wajabtawa wanda ya ta shiga wutar jahannama. Wattikhadha manzilatin minha mubawwa'a, da riƙon wani mazauni a wajen masauki a cikin wutar jahannama wajen zama. Wa huwa manzilul lazim alladhi la yufariqu sahibu, wato shine masauki lazimtacce wanda ma'abocin masaukin nan baya fita. Wato in an shiga, idan mutum yana ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya shiga ya shiga, ba zancen fita. Li'annahu mutadamminun lil qawli ala Allah bila ilm, saboda shi ma wannan ya ƙunshi magana akan Allah ba da ilimi ba. Bal sarihul kadhibi alaihi, ai wato ƙarya ce ma dai gaba ɗaya akai wa Allah. Li'anna ma yudaf ila rasuli fa huwa mudafun ila al-mursil, saboda duk abin da aka yafawa wanda aka aiko, to ai an yafa wanda ya aiko shi. Wal qawlu ala Allah bila ilmin sarihu iftira'il kadhibi alaihi, magana kuwa akan Allah kace Allah ya ce kaza, ba wani abu ne illa kirkirar ƙarya ga akan Allah, Allah aka wa ƙarya. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, wane ne yafi zalunci akan wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah subhanahu wataala? Fadlu ahlul bid'i kulluha dakhilatun tahta hadha jins, duk zanuban waɗanda suke kirkiro abubuwa da ba su cikin addini suna shiga cikin wannan jinsin. Fala ta tahaqqaqu tawbatu minhu illa bit tawbati min al bid'i, saka ba a gama tuba daga kaulin Allah bila ilmi sai an tuba daga bid'o'i da ake kira da sunan Allah ko sunan manzon sallallahu alaihi wasallam. Wa anna bi tawbati minha, Liman lam ya'lamu annaha bid'a. To wanda ko bai san cewa kirkirar abu aka yi ba ko ƙarya ne, ina har zai tuba daga gare ta, tunda shi bai san ma ya laifi ba? Aw yadhunnuha sunnatan, ko ya ɗauke ta sunna ce, fa huwa yad'u ilaiha wa yahuddu alaiha, yana kira zuwa gare ta, yana wato mai encouraging, yana jan hankalin mutane su aikata ta. Fala yankashifu li hadha dhunubuhu allati tajibu alaihi tawbatu minha illa bi tadalluhi min as-sunnah. To wannan ba zai iya gane zunubansa wanda ya wajaba ya tuba daga gare su ba sai ya ƙoshi tukunna da sunna, wato ya cika cikinsa da sunna, ya karanta sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai san menene sunna, menene bid'a. Wa kathratul ittila'i alaiha, da yawan leke, yana leke a cikin yawan karatu, a duba littafin hadisi mai manzon Allah ya duba Sahih Bukhari, a duba Sahih Muslim, a duba Riyadus Salihina, a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, wa dawamil bahthi anha wa taftish alaiha, da dawama akan bincike a cikin ta. Wala tara sahiba bid'atin kadhalika abada. Wanda kuwa ya tsaya shi akan bid'a, ba za ka ga shi yana bin sunna ba. Da in yana karatun sunna zai fahimci menene bid'a. Fa inna sunnata bidhati tamhaqul bid'a. Ita sunna wato shafi bid'a take yi. Wala taqumu laha, ba ta tsaya mata ko kaɗan, wato in dai suna sai ta rusa ta. Fa idza tala shamsuha fi qalbi al-abdi qata'at min qalbihi sababa kulli bid'atin. Idan ranar sunna ta tsaya a zuciyar bawa, sai ta yanke daga wannan zuciyar dukkanin wato wani burbushi na bid'a. Wa azalat dhulmata kulli dalala, ta tafi da duhun dukkanin bata. Idh la sultana lidhulmati ma sultani shamsi, saboda babu wani tasiri ga duhu tare da tasirin rana. In rana ta fito, babu yadda za a samu duhu. Wala yural abdal farqa baina sunna wal bid'a wa yu'inuhu ala al-khuruj min dhulamiha ila nur sunnati illa tajrid al-mutaba. Babu abin da yake nuna wa bawa bambanci tsakanin sunna da bid'a, yake taimakon sa akan fita daga cikin duhun bid'a, sai hasken sunna, da zuwa hasken sunna, sai tsayawa akan biyayya. Wal hijratu bi qalbihi kulla waqtin ila Allah, da kuma hijira da zuciyarsa kowane lokaci zuwa Ubangiji, bil isti'anati wal ikhlasi wa sidqin laja'i, da neman taimakon Allah, da tsarkake addini ga Allah, da gaskiya a cikin fakewa a wajen Allah, wa ila rasulihi, da zuwa manzon sallallahu alaihi wa sallam, bil hirsi alal wusuli ila aqwalihi wa a'malihi wa hadihi wa sunnatihi, akan wato tsayawa da dagewa akan wato riskar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da shiriyarsa da sunnarsa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, kamar da faɗa cikin hadisi, wanda hijirarsa ta kasance zuwa Allah da manzansa, to hijirarsa zuwa Allah da manzansa take. Wa man hajara ila ghairi dhalika fa huwa hadduhu, wanda kai hijira zuwa wani wancan nan kace wannan shine rabansa, wa nasibu, rabansa, fi duniya, a cikin duniya, wal akhirah, da lahira. Wa billahi musta'an. Kuma dogaro ya mun dogara kan Allah, shi muke neman taimako. To da wannan muka zo ƙarshen wa'annan muharramat. Malam ya lissafin 12, amma kai da muka kamar da muka gani, ya yi bayani akan 11, wanda ban ga ya yi bayani akan ittiba'u gairi sabilihi ba, amma mun yi magana akan kafirci, an yi magana akan shirka, an yi magana akan nifaq, an yi magana akan fusuq, an yi magana akan isyan, an yi magana akan alfahsha, an yi magana akan almu, an yi magana akan ithmu, an yi magana akan udwan, an yi magana akan bagyu, sannan yau an yi magana akan qaulun alallahi bila ilmin. Su 11 wanda su ne ajnasul muharramat, waɗanda ya zama wajibi musulmi idan yana son ya samu tawbatan nasu ya tuba daga gare su ga baki ɗaya. Dukkaninmu, tunda babu masu ne, dukkaninmu za a samu wani abu na wannan a jikinsa. Kuma shi irin wannan karatun, idan mutum yana yi, kansa yake fara tunawa kafin wani.
Kowane mutum kansa yake fara tuna kafin wani. Wato kai kana karatu, kana tunanin kai a cikin ka akwai wani abu da kake yi wanda yake a in ma ba kafirci bane, a in ba shirka bane, to akwai nifaq, akwai udwan, akwai baghi, akwai isyan, duk ga suna. Saboda haka kira dai da tunatarwa, shi wannan littafi littafi ne da mutum ya kamata ya dinga binciken kansa da kansa, yana gyara wa kansa aikinsa. To muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan lokaci. Littafin nan, kamar da gani haka, mujalladai ne guda huɗu. Wannan a cikin mujalladin farko muke, an gansu. Haka ba masu cewa ko saukan littafi aka yi ba a sauke ba, ba mu ma kai ko ina ba. Wani ɓangare ne na mujalladin farko aka yi. Kafin azumi mun fara karatun nan kamar yadda aka saba da family. Muna godewa yan uwa, akwai Sadiq Shamsuddin Usman, wanda shine ya zo da ya gani ya ce lallai ya kamata a sa shi akan webinar, a samu a faɗaɗa shi. Da mun ce ba ma so mu yi, amma ya ta kawo shawara, kuma ina ganin daga baya an ga amfanin sa sanda aka fara. Da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen wani hidima. Kullum kuna ganin ɗan biran, kuna ganin Malam Ibrahim, da akwai Malam Muhammadu, da akwai Femi, da akwai Shubomi, wanda ba a ganin su, wanda duk su suke tabbatar da yadda ake. Ni ba ma san yadda ake harkar Zoom ɗin da Facebook ba da YouTube, duk su suke yi. Wani sa'in sau ɗaya ko sau biyu an samu matsala, amma sun yi ƙoƙari sun gyara. Allah ya sa musu alkhairi, Allah ya ba su ladan wannan tsayawa da suka yi. Kafin a riske inda aka riska da azumi, farkon littafin ya kawo maganar Suratul Fatiha da muhimmancinta da matsayinta da abubuwan da suka zo na falalarta a cikin Alƙur'ani, da kuma yadda ta ƙunshi addinin Musulunci gaba ɗaya. Ya nuna mana yadda Suratul Fatiha take koya mana ma roƙon Allah, saboda ana son a roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, amma kafin a roƙe shi yaya aka yi? Sai da aka fara ƙaddamar da yaba masa da kaɗaita shi. Faɗarka alhamdu lillahi rabbil alamin, ka fara yaban Allah, ka ba da dukkanin yabo ga Ubangiji Allah Ubangiji talkai. Kuma aka yaba masa da sunayensa guda biyar: Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, wanda dukkanin sunayen Allah 99 mijarinsu akan wa'annan sunayen guda biyar ne. Sannan aka tabbatar masa da cewa shine Ubangiji da ake bauta shi kaɗai, kuma kai bawa ne. Sannan ka tabbatar masa da cewa hatta akan bautar tasa ba za ka iya yin ta ba sai da taimakonsa Ubangiji subhanahu wataala, kace kuma shi kaɗai ne zai iya taimakon ka akan wannan bauta. Bayan ka gama wannan, me ka nema? Ka nemi shiriya zuwa tafarki madaidaici, saboda shiriya zuwa as-siratal mustaqim ita ce babbar abin da bawa, ba abin da bawa zai nema wa kansa a duniya da lahira da ya wuce ya samu wannan shirya. Babu. Idan Allah ya shirye ka zuwa siratal mustaqim, to ya gama maka komai duniya da lahira. Babu wani abin da za a baka wanda ba wannan ba. Shine tafarki wa'anda Allah ya yi wa ni'ima, saboda girman sa Allah ce wa'anda ma ya shirya zuwa wannan hanyar, Allah ya yi musu ni'ima. Su ne wa'anda yake cewa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Su zama suna tare da annabawa, suna tare da siddiqai, suna tare da shahidai, suna tare da salihai a duniya da lahira. Kuma madalla da wa'annan abokan tafiya. Tafarkin da ya saba wa tafarkin wa'anda aka yi fushi da su, wa'anda suke da ilimi ba su aiki da shi, da kuma wa'anda suka ɓata, wa'anda suke aiki ba tare da ilimi ba. Muka bi maganganu akan asma'u da sifat, aka yi maganganu akan haƙiƙar ubudiyya, aka yi maganganu akan menene isti'ana, aka yi maganganu akan menene hidaya, menene as-siratal mustaqim, Su wane ne an'ama Allahu alaihim, su wane ne maghdubi alaihim, su wane ad-dallun. Duk wannan an yi wannan shimfiɗar a baya. To sai aka shigo littafi da tafiya. Wannan littafi an kamanta shi da matafiyi ne zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda nake cewa, kamar mutum ya tashi daga Lagos zai je Maiduguri. To amma kana iya yanzu tafiya za ka yi daga inda kake a yanzu zuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma tafiyan nan akan wannan tafarkin na as-siratul mustaqim ake yi, saboda shine siratul lahi, shine tafarkin Allah, shine tafarkin da zai kai ka ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma shine zai tabbatar da cewa a ranar lahira idan ka zo kan sirati ka tsallake shi. To kamar kowace tafiya, menene farkonta? Farkonta ai sai ma wani abu ya ɗan taɓa ka, kaji kana son kai tafiya. Kana zaune kawai, ai sai kaji kana so ka tafi Maiduguri ma, sai da fara shirin tafiya. To wannan jin da za ka yi kana so kai tafiya shine muka yi bayanin sa, aka yi wannan mukami na yaqaza, farkawa. Allah ya ce qumu ilallahi, ku miƙe, ku miƙe zuwa Ubangiji. Ya yi ku miƙe na Ubangiji. Saboda haka, qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu ilallahi mathna wa furada. Abinda nake gargaɗin ku da shi, ka ce ya manzon Allah, abin da ke gargaɗin ku da shi abu guda ɗaya, ku miƙe zuwa Allah ɗaya ɗaya ko biyu. To wannan miƙewar ita ce farko. Kana can kana harkokinka, yau kana neman kuɗi, kana can kana wasanni, kana can kana ɓata lokacinka, kana can kana wani shirme, sai wani abu ya ce maka, kai, ya kamata fa na koma wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ita ce yaka, ita ce mataki na farko. In ka farka ka ce shi kenan, kamar yadda muka bada misali, mahaifiyarka na Maiduguri, ka rabu da ita, ka je kana baka ma san mai cike ciki ba, sai ka ce, kai, ai ya kamata ina kuma mahaifiyata ban ganta ba. Wannan shine ya kaza. To daga ya kaza sai basira. Muka je muka an basira, muka yi bayanin ta. Basira shine ka tsaya ka duba menene amfani a cikin tafiya. Kamar misalin ita mahaifiyar nan taka, ka ga lallai ya kamata ka je ka duba ta, ya kamata ka je ka ga lafiyarta, ya kamata ka je kai ma ta ganka ta san kana lafiya, za ka samu lada. Wannan shine basira. Daga basira sai a tafi alfikra. Fikra shine muka ce kamar misalin bayan kamar misalin shikenan ka tashi tafiyan nan, sai kuma kai tunani me kake buƙata a tafiyar. Idan jirgin sama ne, kana da kuɗin, kana kuɗin ticket, in mota za ta kai ka airport. Idan mota ce, a samu motar nan a tabbata tana da lafiya, ana da fetur. Idan hanyar nan tana buƙatar security, a tabbatar ka tafi da tsaro. Duk wannan shine fikra. Sannan mutum ya gama, sai kuma ya ɗau azma, shine ya ɗauki niyyar cewa zai kama hanya zai tafi wajenta, kuma ba wai zai je ya juyo ba, a'a, ya ɗauki hanyar nan daga Lagos ɗin nan, in ya kama hanya sai ya je Maiduguri ya ga mahaifiyarsa in Allah ya yarda. Haka tafiya wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mutum ya farka daga wannan gafalar da yayi, basirarsa ta nuna masa muhimmancin ya bar wannan hanyar da yake da ya dawo wannan hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Fikirarsa ta gaya masa abin da yake buƙata, yana buƙatar ya san Allah da sunansa da siffofinsa, ya san menene Islam, menene iman, menene ihsan, kamar yadda malamai suke cewa al-ihsan shine wannan duk abin da suke cewa malamai su Ghazali, su Abdullahi dan Fodiyo, duk malaman da suke magana akan tasawuf na sunna, Adam al suka ce abin da ake nufi da shi shine wannan manzila ta ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan baka ganin sa, shi yana ganin ka. To ya zaka bauta masa? Sai ka san yaya ya ce ka bauta masa. Zaka fikra za ta gaya maka duk waɗannan abubuwa, kuma sai ka yi niyyar ka bar abin da ya hana, ka hau kan abin da yake so ita a kan hanya, kamar yadda kake wancan shirin fikra. Sannan sai ka yi azuma, kai niyyar cewa to shikenan, yanzu ni dai wajen Allah zan tafi, kuma na kama hanyar Allah, ba zan dawo. Wa'annan guda huɗu su ne ginshiƙai wanda aka gina wannan tafiyar a kai. Yaƙaza, basira, fikra, azm. Bayan an ƙudiri niyya, sai muka je manzili na muhasaba. Sai na Umar yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku kanku hisabi kafin muku hisabi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ku ji tsoron Allah, kowane rai ya duba mai ya kaddamar wa gobe, shine muhasaba. Za ka yi tafiya, shikenan za ka bar Lagos ka tafi Maiduguri, sai ka zauna, to wannan menene nawa da zan ɗauka tafi da shi? Menene na makwabcina da na ara a mayar masa? Wajen wa ci bashi, bari na biya bashi. In dai ba ɗan 419 ba ne, ba za ka ci bashi ka gudu ba, ka biya su bashi. Inda akwai ajiya da aka baka, ka bayar. Ka sauke nauyin da yake kanka, ka ɗauki abin da yake naka. Wato kai hisabi malaka wa ma alaika. To lokacin ne za ka tsaya ka duba a wannan tafiyar mai ka tanada tsakaninka da Ubangiji. A yanzu in ka fara muhasaba, a cikin abubuwan da ka sani wanda Allah ya ce ka yi, wanne ne kake yi? Cikin abubuwan da ka sani wanda Allah ya ce ka bari, wanne ne kake aikatawa kake ka bari? To idan kai wannan muhasaba kuma ka yi ta akan basira, wato ka duba girman Allah subhanahu wa ta'ala da kai munin aikinka kamar yadda aka ce, ka duba girman wa'adin Allah da wa'idinsa, ka duba aljannar da ka bari da wutar da kake dosa da sauransu abubuwan da muka yi magana a cikin mukamin muhasaba. To kana gamawa babu wani abin da yake gabanka illa in dai ka yi wannan muhasaba ta gaskiya, to sai dai kai kuka da kanka, ka raina kanka, ka shiga tuba wajen Ubangiji subhanahu wataala. Zaka tuba shine mataki na farko bayan muhasaba akan wannan hanya zuwa Allah subhanahu wataala. Tuba shine mataki na farko. Allah ya maka muwafaka ya kirawo ka, ya maka muwafaka ya nuna maka amfanin zuwa wajensa, ya maka muwafaka ya nuna maka kai nisan da kake da shi daga wannan hanya. To sai ka dawo, shine tuba. To mun fara babin tuba, azumi ya zo, saka aka samu wani abu na ciki da waɗansu abubuwa da aka yanke, amma har yanzu babin ba a gama shi ba, dan akwai saura da yawa a babin tuba. Amma shi littafin nan, littafin na suluk, kamar yadda muka yi magana, abu ne na ayyukan zuciya. Dukkanin aiki na addinin musulunci akwai aiki na zahiri, akwai aiki na baɗi. Kalmar shahada, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shaidar cewa ka yadda manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, shine kai koyi da shi. Yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda ku gani ina yin sallah. Yace khudhu anni manasikakum, ku riki manasikakum na haji daga wajena. Shikenan, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake awala, ya yake yin sallah, ya yake yin azumi, ya yake yin zakka, ya yake yin hajji, ya yake mu'amala da mutane. In ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka za a ji harshenka irin abin da ya ce ka yi ka faɗa kake faɗa, gaɓoɓinka abin da ya ce ka aikata su kake aikatawa da sauransu. Wannan idan ka yi a zahiri, ka yi biyayya. To amma wannan aikin gaba ɗaya ba shi da amfani idan ba dan Allah aka yi shi. In ka yi aiki da yake daidai da sunna, amma baka yi shi dan Allah ba, mu a nan za mu ce maka malami bawan Allah ya tsaya akan sunna, amma a lahira za ka je ka tarar ba komai. Abin da zai kai aikin nan wajen Allah shine aikin zuciya. Cewa in kai sallan nan ka tsaya a gaban Allah kake.
Kana da khushu'i, kuma sallan nan dan Allah kake ba dan wani ba. Idan ka yi dan wani ya gani, zai gani kuma ya ce kai, amma baka da lada a lahira. Saka wani ayat suratul Nur da take maganar kafirai, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Wato mutum ne yana cikin sahara, yana cikin kishirwa, sai ya hangi wani abu daga nesa ya ga kamar ruwa ne, sai ya je sai ya tarar ashe mirage ne, kawai wasa rana cike da hankalinsa, babu wani ruwa a wajen. Wa wajada Allah indahu fa wafahu hisab. To duk mutumin da ya aiki, ya aiki, ya aiki, ya aiki a duniya, amma bai mai da hankali akan aikin zuciya ba, yana cikin wannan haɗarin da zai iya zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala ya tarar cewa aikin nan babu shi, sallan nan babu ita, karatun nan babu ita, sadakan nan babu ita. Shine ma'anar iyyaka na'budu. Kuma babu wanda zai kuɓuta daga illolin da suke zubar masa da aikinsa sai wanda Allah ya taimaka. Shi yasa ake cewa iyyaka nasta'in. Kuma babban abin da zaka nemi taimakon Allah akai shine ya taimake ka akan aikinka ya zama domin sa, kuma domin sa shi kadai. To ilmu suluk shine yake ƙoƙari ya wannan. Ita kuwa zuciya kullum abin da take janka saɓanin wannan, ko dai ta ja ka zuwa kai aikin nan amma ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba, ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta bata maka kalmar Muhammadu Rasulullah. Ko kuma in ka dage kana yi, to ta sa maka ka yi shi ba dan Allah ba, wanda shi ma ta fi so. Ita shi shaidan ya fi son ma ya ga mutum yana sallah, yana azumi, yana ibada ba dan Allah ba. Saboda wannan shine munafiki. Shi ya fi son munafiki akan kafiri. Ya fi son ka je kai wahalarka, ka tashi ka ga babu komai. Ita kuma zuciya haka take, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i. Ita zuciya mai umarni ce da mummunan aiki. Saka sai kana zarginta, kullum kana tuhumarta, kullum kana yaƙi da ita. To daga sanda ka dinga wannan yaƙin da ita, kana nema ka tsarkake ta, kana ɗauko ta zuwa annafsul lawwama. Kuma wannan aikin kai kaɗai za ka yi. Allah ya ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kai kaɗai ne da taimakon Allah za ka yaƙi ka tsarkake zuciyarka. Akwai cututtuka munana a cikin zuciya. Akwai riya, akwai girman kai, ujub, akwai kibru, akwai al'ajabi, akwai sum'a, san aji idan mutum ya aiki, akwai hassada, akwai gaba, akwai butulci, akwai kwaɗayi, akwai munafunci, akwai ƙeta, akwai zan saboda jahilci da zalunci da yake da yawa a cikin zuciya. Duk yadda kake da ilimi, abin da baka sani ba ya ninka abin da ka sani yawa. Duk yadda kake da adalci, abin da ka bari na adalci ya fi abin da ka yi yawa. Haka ita ɗabi'ar zuciya take, zalum jahul. To wannan hanya ta suluk, wannan cututtuka ne a cikin zuciya, suna buƙatar magani. Magani shine zai warkar da ita. In ya warkar da ita, to sai ta zama tana da lafiya. Shine ake cewa zuciya mai lafiya, kamar yadda Allah ya ce, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo wajen Ubangiji da zuciya mai lafiya.
Ya ce wa inna min shi'atihi na Ibrahim laqad idh ja'a rabbahu bi qalbin salim. Annabi Ibrahim yadda ya zo ubangijinsa, shi ya zo ubangijinsa da zuciya mai lafiya. Wato an riga an sha maganin da ya mata maganin wa'annan cututtuka, a kuɓuta daga wa'annan siffofi munana, as-sifatu dhamima, ta hali daga gare su. Kuma in an kuɓuta daga gare su, sai kuma a ƙawata zuciya da kuma sifat hamida, sai a ƙawata ta da siffofi ababen yabo. Idan ka daina mugunta da ta'addanci, to sai kuma ka zama mai alkhairi da kyautatawa. In ka daina rowa, ka zama mai kyauta. In ka daina zage-zage da cin mutuncin mutane, to ka zama mai magana mai kyau, mai lafazi mai kyau, mai mu'amala mai kyau. In ka daina ɓata lokacinka akan wasanni, to a ganka a yawan sallah. In ka bar waƙoƙi da kaɗe-kaɗen shirme, to a ganka akan yawan karatun Alƙur'ani. Shi yasa a cikin karatu aka ce ga baki ɗayan addinin Musulunci tuba ne. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda ya dawo wajen Allah sannan yayi ayyuka na gari, ba kawai ka ce ka bar munanan ba, a ka bar munana ka kuma ɗauki kyawawa. Kamar da ke cewa yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, munanan ayyukansu a juya musu zama kyawawa. To su wane ne kyawawan siffofi na zuciya? An ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Misali, mu'mini sun rabauta wanda suke da khushu'i a cikin sallah. To menene khushu'i? Aiki ne na zuciya. Ana buƙatar san menene khushu'i. An ce ka ji tsoron Allah, menene khawfin? An ce ittaqillah, menene taqwa? An ce ka ɗau haƙuri, fasbir, menene haƙuri? Ka dogara kan Allah, wa tawakkal ala Allah, menene tawakkali? Radiyallahu anhu wa radu anhu, an ce rida, menene rida? An ce fashkuruni, ku gode min, menene godiya? Wa'annan su ne sifat hamidan zuciya wanda ake so zuciya ta ƙawaci da su. Gwargwadon barin zuciyarka mummunan aiki da kyau da kwalliyar da ce kyakkyawan aiki, gwargwadon abin da za ka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To yadda malamin fiqh yake koya maka alwala, ya koya maka sallah, ya koya maka azumi, ya koya maka zakka, ya koya maka hajji, haka su wa'annan malamai na suluk suke koya maka wa'annan ayyuka na zuciya, abin da yake wajibi akan zuciyarka, abin da yake mandubi akan zuciyarka, abin da yake makaruhi akan zuciyarka, abin da yake haramun akan zuciyarka. Yadda za a koya maka zina, shan giya, caca haramun ne, haka ake koya maka hassada, baƙin ciki, munafunci, girman kai, riya, butulci, ƙeta, sharri a cikin zuciya, dukkaninsu haramcinsu. Yadda ake koya maka wajibcin sallah, wajibcin azumi, aka koya maka wajibcin ikhlasi, khashiya, khawf, taqwa, shukr da sauransu. To shi yasa littafin yake da amfani ƙwarai da gaske. Wani abu ne wanda wani sai ya ce ai na gode wa Allah. To ka gode wa Allah, ka san ma me godiyar tukuna? Ka san me ake nufi da godiya? Ka dogara akan Allah, ka san menene tawakkali, menene tawakkali, me definition ɗinsa, kuma ta yaya za ka same shi, kuma wanne ne mai muhimmanci, kuma yaya ake tawakkali? To littafin nan abin da ke karantarwa kenan. Ni inda na fara sanin wannan littafin Madarijus Salikin 19 ko late 80s ko early 90s. Muna aikin banki a Icon, muka samu wani malami ya zo.
Ahmad Bello. Muke zuwa gidansa karatu kowace Lahadi. Ban taɓa ji sunan littafin ba da ke karanta da shi. Sai na ga cewa wannan abu ne wanda ana bukatarsa, kuma shi yasa a gidana yarina ba littafin banda Qur'ani ba abu da ya karantar da yana da 'ya'yana irin Madarijus Salikina, saboda shi da yake shirya ka a rayuwa. Abubuwa da yawa za ka samu ka tarar da su in kowane hali ka samu kanka. In babu irin, in baka da wannan shirin, ba za ka san yadda za ka fuskanci rayuwa ba da abubuwa. To shi yasa nake encouraging mutane su yi ƙoƙari su nemi littafin su je wajen malamai su karanta shi. To ala kulli halin, in an ce za a irin wannan, sai an samu kuce-kuce. Na ji akwai yanzu malaman salafiya suna ganin ya za a yi mutumin da yake da'awar shi ɗan ɗariƙa ne dinga karanta littafin Ibn Qayyim, su ba sa so, littafin su ne. Akwai malaman ɗariƙa da za su ga to yaya mutumin da yake tare da mu zai dinga ɗaukar littafin Ibn Qayyim yana karantarwa? To abin da zan ce musu na farko dai, Madarijus Salikina lallai Ibn Qayyim salafi ne ya rubuta, amma sharhin littafi ne Manazil Sa'irin, ga shi kuma littafin sufanci ne. Sai haka duk ya haɗa su, littafi ne na sufanci tsantsa ake ƙoƙari a sharhinsa yadda wanda yake so ya bi wannan hanyar zai bi hanyar akan sunna. Wannan shi ne farko. Mutane wasu sun yi aiko tambayoyi da ba mu samu ansa ba, ko wanda za mu ƙoƙari mu ansa yau. Sannan suka yi ce ba a yi karatuna da Turanci ba. Na ce watakila wata rana zan ƙoƙari ko wata lecture ko na abu na yi da Turanci insha. To akwai masu neman a ci da wannan karatu wanda zai mun wahala saboda dalilai da dama. Na farko, wannan fage ne na malamai. Malamai waɗanda sun yi karatu, in mutum ya zo yana karantarwa a nahawu ne, sarfu, balaga, fiqh, usulul fiqh, hadith, sun yi karatu, ga su nan kuma da su da yawa. Su ya kamata su ɗauki wannan nauyi na karantar da al'umma wannan littafi. Na biyu, kamar yadda aka gani a cikin wannan watan da aka yi, shi karatu na kullum zai zo da matsala saboda controversies na mutane. Wani ba karatun yake so ya ji ba, rigima kawai yake nema. Yanzu misali, in ji irin abin da aka ce akan Abu Talib. Na zo na yi bayani, bayan na yi bayani, washe gari aka kama wani ya ce yau kuma ma ga wanda zai kafirta, tunda ya kafirta babban, wani ne ma na kafirta babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk bayanin da aka yi. Kuma a ce wai in ka ce Abu Talib bai musulunta ba, ka kawo naƙasu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ba ni na faɗa ba, a littafin nan na karanta, kuma na faɗa ko wanda suka ce ya kafirta ko da suka ce bai kafirta ba. Na biyu, yanzu idan ka ce mahaifin Annabi Ibrahim bai musulunta ba, ka naƙasta shi? Ƙur'ani ne faɗa. Idan ka ce Annabi Nuhu ɗansa na cikinsa bai imani da shi ba, naƙasu ne? Annabi Nuhu ya ce da Ubangiji, ya ce, "Inna ibni min ahli." Yana gani ɗansa ya halaka, ya ce, "Ya Allah, ɗana fa yana cikin iyalina. Kuma magana ka gaskiya ce, kai ma alƙawari zaka ci da iyalina." Mai Allah ya ce masa? "Ya Nuhu, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih." Shi ba cikin ahalinka, aikinsa ba aiki ba ne managarci. Idan Abu Talib yana cikin aljanna, kuma haka muka so. Idan kuma ba cikin aljanna, haka Allah ya so shi. Da haka ba magana ta bace. To a haka za a zauna idan ana karatun nan, kowane ɗan ƙarami sai zama ba karatun ake yi ba, rigingimu ake yi. A ɗauki wannan a canza, a ɗauki wannan a jagwalgwala, ya zama abin da yake da muhimmanci ake so a ni na tuna wa kaina na amfana, wani ya amfana, ya zama ba shi ake yi ba. To shi yasa a kan irin wannan abin karatun zai yi wahala. Sannan kuma kamar yadda aka gani, Ibn Qayyim a cikin sharhinsa na littafin nan, abubuwa da yawa ya yarda da su, ya goyi su, ya ƙarfafa su. Wasu abubuwa bai yarda da su ba, Yana faɗa. Haka ni ma ina karatu littafin Ibn Qayyim, akwai abin da Ibn Qayyim zai faɗa wata da ban yarda da shi ba. Kuma zan faɗa na ce ni ma ga shi ga abin da Imam Ghazali ya ce, wanda wata a wannan matsalar ni na fi da abin da Imam Ghazali ya faɗa. Bari aka shiga maganin sufanci, wata akwai wani abin da ya wace fahimtar sa wacce bai da ita ba. To wani kuma sai ga mai zai sa a ce kai sai ka wato in aka faɗaɗa karatun nan an dinga kenan. Wayannan sufaye su ga wani sa'in yanzu kamar ko a wannan karatun aka duba sanda aka yi maganar masu cewa za su ce su ce shehu ko su kira Allah, wani sai ga bai ji daɗi ba, ya ce da su ake. An yi zancen tawassuli, ka yadda cewa lallai tawassuli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka karkata zuwa wanda suka yadda tawassuli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutuwarsa. Wani basalafi sai ce to ka gani yana karatu littafin Ibn Qayyim yana shigo da maganar Yusuf Nabahani. Saboda haka abin da dai shawara ta tsaya a kai shine bayan sallah in Allah ya dan an samu lokaci, wataƙila abin da za mu yi, tunda akwai Zoom ɗin nan, ba radio ba, Facebook ba, YouTube ba, zai iya zama kamar makaranta, a samu wanda suka yi registration, kuma a fahimta cewa fa ba wai malami ba ne ke karatu. Na farko ni banka ne, ma'aikacin banki ne, economic. Na yi wani ɗan karatun amma bai kai inda zan zama malami na al'umma ba. In mutum ya yarda da wannan, mu zauna mu koya wa juna. To sai mu samu lokaci a saka a kan Zoom, a samu lokaci sau ɗaya ne a mako, a samu awa 2 a uku mu zauna, maybe a samu two-way communication inda za a karatu, in ma da akwai wanda yake ciki wanda shi ma zai dinga sa baki ya wani gyara, ya kawo wata fuska, mu ƙara kanmu da wannan. Wannan insha Allah zai iya duba wannan. Amma ci da a ce a Zoom, Facebook, YouTube ko radio, wannan abu ne wanda ina gani ba zai yi mana, ba za mu samu abin da muke so ba, don saboda ba mu da control akan abin da mutane za su faɗa da abin da mutane, wani zai shiga dan siyasa, wani zai shiga dan soyayya, wani zai shiga dan kiyayya, wani zai shiga dan rashin fahimta. Kuma wato in mutum ya magana yanzu kamar magana inda mutane suna tunanin abin da suke faɗa, wani abin mutum ba zai faɗa ba. Idan ka zo ka ce wanda ya ce wani baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musulunta ba, ka ce ya aibanta annabi. Kullum fa kana karanta tabbace da Abi Lahabin wata. Wai Abu Lahab ɗin nan wane ne Abu Lahab? Wane Abu Lahab? Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Ba baffan annabi ba ne? To in ka zagi wanda ya ce baffan annabi bai musulunta ba, wa ka zaga in ka karanta tabbace da? Wai ce tabbace da? Kai kana gani sarki kake wa. Inda kake taɓawa kuwa ya wuce, ya fi ƙarfin sarki. Saboda haka tunda da akwai mutane irin waɗannan, kada a faɗaɗa, a ba da dama da za a samu irin wannan. Saboda in Allah da za mu duba, za mu yi ƙoƙari mu duba yadda za a samu tsari da za a kuma watakila a wannan tsarin sai a yi shi da Turanci, sai a samu waɗanda ba Hausawa ba ko ba sa jin harshen Hausa su shigo, sai a ƙoƙari dai a ƙoƙarta. Akwai wanda aiko daga Alpha Radio daga Ghana, yana cewa za a yi sallar Idi a gida, kuma mai nufin Idi. Ranar Lahadi malaman Al-Azhar a Egypt sun fita da fatawa cewa za a iya sallar Idi a gida. Ko dai a yi jam'i ko ma mutum shi kaɗai ya yi a lokacin ta idan an ce kada fito filin Idi. Larura ce saboda shari'a ta zo ta kare daruriyatul khams. Idan har ana ganin akwai hadari akan rayuwa sai a yi. Kuma huɗubar idin ba tilas ba ce, sai mutum ya yi ta a gida. Wannan ita ce fatawar malaman Azhar. Wannan Lahadin suka fita da ita saboda harkar corona. Eid abin da yake nufi kamar yadda aka sani, hutu ko celebration ko ranar addini. Suna cewa a cikin kalmar Idi a Larabci ta ɗauko asali daga tsohon harshe na Sanskrit na India, kalmar idam da take nufin ranar ibada ko ranar hutu.
Allahu alam, amma dai wannan shine. Sai yawa ga tambayoyin. Sai wacce ta tambaya ta ce, ina azumi sai ne mafarkin saduwa da namiji bayan sallar asuba. Me matsayin azumi na? Babu komai, mafarki kika yi, azumin ki na nan, ba laifin ki ba ne. Sabanin mutumin da ya je ya sadu da namiji ko kuma da gangan ya je ya yi abin da zai karya wa kansa azumi. To wannan kuma shine yake da ramuwa. Wani kuma idan saduwa ne yake da kafara guda 60. Mene lokacin da ya kamata a fitar zakar fidda kai? Ana fitar da ita kafin a tada sallar Idi. Saboda haka kuma, amma ana iya yi ko yau za ka iya fitarwa. Kwana ɗaya, biyu, uku kafin azumi za a iya fitarwa. Amma lallai mutum ya fitar da zakatul fitr kafin liman ya tada sallar Idi. Idan aka yi sallar Idi, to kuma sadaka ce. Kuma wajibi ne mutum ya fitar ga kansa ga kuma duk wanda yake nauyinsa. Wani ya ce ya yi mafarkin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin manzo ya gani sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi ce in kai mafarki da shi shine shaidan baya kama da shi. Da saboda sai maka fatan Allah ya sa shi ka gani. Idan Shehu Usman Dan Fodiyo yana cewa idan kai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka umarni kai wani abu na addini ko na ibada, to ka fito ka duba Qur'ani da sunna ka gani. Idan ka ga cewa dama wannan hadisi, wannan umarnin yana nan, to tunatarwa ne, sai ka aikata dan manzon Allah ya ce ka faɗa, ba dan mafarkinka ba. Amma ba za ka yi addini dan saboda mafarkinka ba. To waɗannan abubuwan, akwai mutane da yawa da suke zuwa su ci sun farki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane su dai ji tsoron Allah idan saboda in dai mafarkin ne shi ne, amma a daina ƙaryar cewa an yi, masu zuwa su gaya wa mutane su ce ai na farki da annabi ya ce maka kaza, ya annabi ya ce in ce maka kaza. Yawanci ana zuwa mutane su ce manzo Allah ya ce na ce maka kaza, manzo ya ce na ce maka kaza. Da yawa zai yi mutum ya farkin da manzo Allah kuma ya faɗa. To in an faɗa dai, wanda aka faɗa yawanci gaskatawa za a, in dai magana ce wacce ke daidai da shari'a. Amma a daina yawan amfani a wannan zamanin, ana yawan amfani da shi. Mutane yawanci, mutane ma ɓoyewa suke in sun irin wannan, saboda ba abu da ake zuwa ana yawo da shi ana bayyana ba. Ina ganin su ne ƙarshen tambaya. Akwai tambaya guda ɗaya da aka yi min wacce ba zan iya ansa ta ba gaskiya, dan ban yi bincike a kansa ba, kuma ba na son na faɗa abin da yake ba daidai ba. Ya ce shi AS ne, bayan ya auri matarsa sai ya ga ita ma AS ce. Hankalinsa ba a kwance yake ba, yana tunanin family planning, yana da su bincike akan wannan matsala su gaya muku. Kuma abu ne wanda ya kamata ya zama akan shawara da kai da matarka idan kuna son haihuwa. Idan kuna ganin cewa a gaskiya ni inda zan ba da shawara cikin biyu ne ɗaya. In dai kuna ganin ba za ku ɗauki risk ko ku haɗu ku haihu ku haifi sikila ba, tun da ba ku yi wannan, to gwanda ma kun rabu, ka samu wacce ba AS ba, ita ta samu wanda ba AS ba, a samu aure da samu zuriya. Idan ba za ku iya haifar 'ya'ya ko haƙura da 'ya'ya sicklers ba. Don kuma soyayya taku ta kai kun yarda ku zauna, tana son haihuwa, ba za ka hana ta haihuwa ba. Shi yasa ake son mutane su yi irin wannan test ɗin kafin su yi aure. Idan mutum ya yi test ɗin, bayan ya yi test ɗin haka ya ce yana so, sai ya auren sa, ba a hana shi ba. Ai sikila Allah yake bayarwa, kuma Allah ya baka ladan kula da shi da ladan wannan wahala ta roƙonsa. Da ba a yin test ɗin, ai haka mutane suke haƙuri da abin da Allah ya ba su. Amma idan har kuna ganin ba kwa son ku haifi ɗa sikila, kuma kuna ganin akwai chance za a yi, to ku zauna ku yi shawara tsakaninku. Zaman nan za ku yi ko ba zama, amma ku je a tambayi Amma ni dai inda an tambaye ni ra'ayina, wannan shine, tunda abu ne na zaman tare, watakila ita ba za ta so ta aure ta zauna ba ta haihu ba, kai ma ba za ka so ka zauna ba ka haihu ba. Ko da za a yi family planning, wannan family planning a Musulunci ana yadda akan tazarar iyali, amma wannan ai ba family planning bane, saboda abu ne ake so a yi wanda ba za a haihu ba gaba ɗaya. Wannan baya cikin abin da shari'a Musulunci ta da shi. Ba a ɗaukan wani mataki da zai hana mace haihuwa gaba ɗaya, ko kai ka ɗauka cewa ba za ka haihu ba gaba ɗaya. Amma in saboda wani dalili na tazara, saboda lafiyar yara da lafiyar mahaifiya, an ce za a ɗan jinkirta, wannan babu laifi a wajen malamai. Amma a ƙara gaba, a ƙara tambayar malamai. To, kamar yadda muka faɗa, wannan littafi littafi ne akan suluk, akan tarbiyyar zuciya, kuma ilimi ne wanda muna gani ana buƙatar sa, saboda shi ne wato zai taimaka mana wajen ikhlasi, wajen khushu'i, wajen khashiya, wajen takwa da sauransu. Na tabbatar malamai da suka saurara a ciki waje da an ba za a rasa abubuwa da aka samu na gyara ba. Kamar yadda nake faɗa, duk wanda ya ga wani abu ya sanar da mu ma makaranta ce. Kuma idan mun fara Zoom ɗin nan, malaman su shigo ana magana, in ma a cikin karatu ne a lokacin akwai gyara, sai a gyara dukkaninmu, mu koya, mu zama mun taimaka wa juna. Jiya mun yi rashin liman Khalifa Falalu Ɗan Almajiri, malami cikin malamanmu na Kano, na cikin manya-manyan gidaje na addini da suka tun magabata, iyaye da kakanni, suka ƙarfafa karantar da addini, karantar da sunna, karantar da wannan tarbiyya ta zuciya. Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma ni shaida ne, masoyinmu ne ƙwarai da gaske. Tun da muke mun daɗe tare da su, da shi da ƴan uwansa gaba ɗaya masoya ne. Mu ne musu ta'aziyya, kuma Allah ya gafarta masa. To sai abin da na manta, wannan yanzu harkar wurdoji da zikiri da ake ta magana akai. Ana zancen wannan littafi littafi na suluk ne na zuciya, kuma na sufanci. Sufaye suna ɗariƙunsu. Yawancin zikirorin da ake yi a ɗariƙun nan, la ilaha illallah ne, Allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullah. Amma faɗakarwa ga waɗanda suke cikin ɗariƙa, yadda sallah take da aiki na zahiri da baɗini, haka zikirin nan. Akwai mutumin da zai zauna ya awa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma harshensa ne ke faɗa ba zuciyarsa ba. Kuma ana gani da yawa mutane su je sun mai da shi kamar waƙa, kamar ana kiɗa, ana rawa, ana la ilaha illallah, la ilaha, amma da baki ake, ba da zuciya ba. To wannan shi ma hukuncinsa hukuncin duk wanda yake aiki na zahiri amma ba baɗini. Mutumin da da gaske sanda yake cewa la ilaha illallah, zuciyarsa wai tana ambato ne, tana gaban Allah. Ina ya ga rawa? Kana gaban Allah, ina za ka dinga rawa? To amma wani gani yake ma rawar ita ce, ana dariya, ana rawa. Zuciyarka ya kamata tana gaban Allah. Kar ka samu nutsuwa cewa aka yi zuciyarka ce girgiza, zuciyarka ce kamata ta yi motsi ba jikinka ba. Kana cewa Allahumma salli ala Muhammad, kullum kana salati, ya kamata ka dinga gaya wa zuciyarka dan salatin nan ya kamata ya kara maka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah ta kai ka ga hanyar ƙara sanin Allah da sunayensa da siffofinsa da mushahadarsa. Idan kana yi, kana bautawa kamar kana ganinsa. An tuna ci akai an ta'budallah ka annaka tarahu. Kana la ilaha illallah nan kamar kana ganin Allah. In ka ce astaghfirullah, astaghfirullah la ilaha illallah, ya zama da gaske zuciyarka tana neman gafara, ba da harshe kake faɗa ba.
Saka mutum zai iya ma yin ɗariƙa, zai iya yin istighfari, zai iya yin salatin, zai iya yin hailalar kullum, amma harshensa ne yake ba zuciyarsa ba. To shi ma haka zai tashi kamar yadda wancan makarancin Qur'anin ko wancan mai sadakan ko wancan mai sallar da ba a yi dan Allah ba, haka zai iya zuwa ya tashi ya tarar bai ga aikinsa ba. Saboda haka wannan ni abin da nake fata wannan littafin zai karantar da mu a cikin abubuwa, mu da muke intima'i zuwa ɗariƙun sufaye, abubuwan da suke buƙatar mu duba, mu duba, na gyara mu gyara, mu tsaya akan tafarkin magabatanmu na kusantar Ubangiji subhanahu ta'ala da tsayawa akan sunna da tsarkake zukata. Ba dai za mu bari ba, tunda mu iyakacin fahimtar mu bai saba shari'a ba. Waɗanda kuma suke suka su san cewa yanzu ka ga Ibn Qayyim nan salafi ne, amma ji littafin da ya rubuta, littafin sufanci. Ibn Taymiyya ya yi magana da yawa akan sufanci, har ta kai akwai waɗanda suke cewa Ibn Taymiyya yana ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ya karɓi ta daga wajen Muwaffaq Ibn Qudama. Ana cewa hula biyu ce ko uku tsakaninsa da Shehu Abdulkadir Jilani. Akwai rubutu da yawa kai, wasu sun musa, wasu sun tabbatar. Amma aka ga maganganunsu akan Shehu Abdulkadir Jilani, ba za a yi musu cewa yana son sa, yana girmama shi, ko akan su Imam Junaid da sauransu. Saboda haka su Ibrahim Adham da magabata a cikin sufai. Saboda haka wannan abu ne wanda ina gani in aka fahimce shi akan cewa littafi ne akan al'amal qulub, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda aiki na zahiri ke da muhimmanci, dan hannunka zai maka shaida ranar tashin alkiyama. Yawma wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Haka ne su kafarka za ta maka, za ta shaida. Fatinka, fatar jikinka za ta maka shaida. Ko zo kana tambayar fata mai yasa ce magana. Ko qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ya sa komai magana shi sa muka yi magana. Saboda haka muna fatan Allah ya sa mu fahimta, kuma Allah ya tsarkake zukatanmu. Allah ya ba mu ikon, Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana. Kuma ga wannan ni kullum ina cewa tunawa kaina nake yi, kada wanda ya ɗauka cewa dan ina karanta da littafin nan cewa ni na ɗauka wa'annan laifukan ba da su. Sai na Abubakar idan an zo wajensa an yabe shi, an yabe shi, an yabe shi, yakan ce Allahumma, Allahumma, Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnuna waghfir li ma la ya'lamuna. Allah ka sa na zama na fi alkhairi akan yadda suke zatona, kuma ka gafarta min abin da ba sani ba. Duk wanda ka gani shi kaɗai ya san abin da ke tsakaninsa da ubangijinsa. Kuma abin da ake so da bawa kullum ya ta duba aibin da yake tare da shi, kada ya saurari yaban da mutane suke yi, don wannan su ba san zuciyarsa ba, ba san abin da ke ciki ba. Kuma Allah shi ya sani. Akwai aibin da kai kanka baka san yana tare da kai ba, Allah ya san, Allah ya sani. Shi sake neman gafara daga abin da ka sani da kuma da abin da baka sani ba. Haka mai fata Allah ya sa mu amfana, kuma Allah ya sa abin da muka yi mun yi shi dan Allah. Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da ake koya da ɗaukan tarbiyyar da muke gani a wannan littafi da littafai masu kama da shi. Ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara tsare mu, ya ɗora mu, ya raba mu da dukkanin makiya da mahassada, ya ɗora mu a kansu, kuma ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya raba mu da mahaifanmu lafiya. Allah ya ba mu ikon biyayya ga mahaifa da ƙauna. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su lafiya, wanda iyayen suke, mahaifa suke da rai, Allah ya sa rakiya ce tsawo. Allah ya sa mu cika da imani. Salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب
الحمد لله العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير